Saboda ku gafalallu ne, tosassu, ba abin da ke idon ku sai abin duniya, ba abin da kuke nema sai duniya. Ba ku san ƙimar aƙidar ku da sunnar da kuke ƙaryar jingina kanku zuwa gare ta ba. Wai Makari ne yake baku wannan tayin kuke amsawa. Makari ke baku wannan tayi kuke amsawa. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakikanin wannan magana ta haɗin kai da yake yi, ɗan ƙara fankar nan, ɗan ƙara mata gudu. Hakikanin maganar haɗin kai da yake yi shine ma'anar haɗin kai ɗin wannan haɗin kai na Makari, ma'anarsa shine mashru'u muharabatil wala'i wal bara. Kun gane magana gaskiya? Mashru' muharabat alwala'i wal bara. Mashru'u muharabatil wala'i wal bara. Wato shirin yaƙar aƙida ta alwala wal bara. Aƙidar ka kai Ahlus sunna, aƙidar ka ta musulunci da manzon Allah ya zo ma da ita, cewa akan imani da Allah za ka yi ƙiyayya da wasu mutane, ko uwarku ɗaya ubanku ɗaya ciki ɗaya kuka fito da mutum, akan imani da Allah da imani da manzon Allah zai iya zama abokin gabarka. Zai iya zama abokin gabanka. Saboda me? Akan maganar imani da Allah da tauhidi, saboda tsadar tauhidi da tsadar aƙida, wanda kuka fito ciki ɗaya zai iya zama abokin gabarka. Allah ta'ala ya ce la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasula walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum. Allah ta'ala ya ce in dai akwai imani na gaskiya a cikin zukatan wasu mutane, to wallahi ƙarya ne kaga soyayya da jibinta tsakaninsu da mutumin da yake yaƙar Allah da manzon Allah. Ya za a yi muna gaba? A'a, ai abokin gaba ne. Me yaɗa shirka da kafirci, me aƙidar cewa bai ma yadda inna Allaha indahu ilmu sa'a, bai ma yadda da ayoyin Ƙur'ani ba, me faɗa da ayoyin Ƙur'ani da aƙidar musulunci. Ba a jima ba ya ce bai yadda Allah ne kaɗai ya san ɗin tashin alkiyama ba. Bai yadda ba ya ce. Ci ƙarya ne, bai yadda ba. Ba Allah ne kaɗai ya san date ɗin tashin alkiyama ba. Kuma wannan mai yaƙar Allah da yaƙar Alƙur'ani, wannan yaushe zama abun, yaushe zama masoyi a wajen ku? Ƙarya kuke wallahi, ba ku yi imani da Allah ba. Ƙarya kuke. Wallahi maganar Allah ita ce gaskiya, ku ne maƙaryata wallahi. Allah ya ce la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasula. Ta ya za mu haɗu? Ba na ƙaunarka, ba na ƙaunarka, kai ma baka ƙaunata, saboda addinin mu daban. Ni addini na tauhidi, kai addinin ka shirka da bautar shehunnai. Ni addini na sunna, kai addinin ka bid'a. Ƙarya ne, ba soyayya tsakaninmu da kai. Shi yasa duk inda Allah ya ce a haɗa kan, me Allah ya ce a yi? Allah cewa duka a zo a taru akan Qur'ani shine haɗin kai. A zo a taru akan sunnar Manzon Allah shine haɗin kai. Amma ƙaryar banza, ƙaryar wofi, a dinga maganar haɗin kai da wanda kai ka san abokin gaba ne ga aƙidarka da addininka. To amma aka ce mutane ne a shararai, mutane ne a shararai suke jagorancin abin, to ba abin mamaki ba ne. Sai dai mu zuciyarmu in za ta kyakkece da baƙin ciki ta kyakkece, in zuciyarmu za ta yage saboda takaici da ciwo, sai dai zuciyarmu ta yage. In hawan jini ne zai kama mu, sai dai ya kama mu. Amma su dai suna jagorancin taya wannan ɗan ɗariƙa cimma wannan manufa tasa ta yaƙar aƙida ta Ahlus sunna a arewacin Najeriya. Ya zuzzuba makarantu a ko'ina.
Ya gina makarantu a ko'ina. Ka je kowane state a arewacin Najeriya ka tambaya ka ce makaranta nawa Makari ya gina, nawa ya gada da ubansa ya mutu, nawa ya gadar masa, me sana'arsa, ina yake da albashin gina waɗannan makarantun. Wato shi mai hankali ne, shi addininsa yake wa hidima. In ya samu dama wajen masu kuɗi da 'yan siyasa, yana karɓa ne ya je ya gina addininsa. Yana kishin addininsa na sufanci, yana yaƙar aƙida ta ƙarƙashin ƙasa, yaƙa ta sunkuru, yaƙin sunkuru. Ya dasa makarantu, ya kafa. Abin da ya rage shine mabiyanku har yanzu suna ƙyamarsa. To bari ya yi amfani da ku ya cire wannan ƙyamar da mabiyanku suke masa. Ɗan abin da ya rage na shinge tsakanin ƙarya da gaskiya, tauhidi da shirka, imani da kafirci, sunna da bid'a, ɗan abin da ya rage na shinge, yanzu ku taya shi a cire wannan shingen, ya yi firi shi da mabiyanku, ya kwasa abin da zai kwasa cikin mabiyanku, ya zuba cikin makarantunsa da yake ginawa a ko'ina a cikin jihohin arewacin Najeriya, a canja musu tunani daga tunanin da kuka koya musu na aƙida ta Ahlus sunna da tauhidi, a canja musu tunani, a maida fikir ɗinsu fikir sufi, a maida tunaninsu tunani na 'yan ɗariƙa sufaye. Kai, to wallahul musta'an. Allah ta'ala ya kawo mana agaji, Allah ta'ala ya kawo mana agaji. Ya muka iya, ya ka iya abin da ya riga ya fita daga hannunka? Ya lal asaf, sai dai mu kwana da takaicin mu tashi da shi, sai dai mu kwana da bakin cikin mu wayi gari da shi. Idan aka ce waɗannan lalatattun mutane su ne wai suke amsa sunan wai malaman sunna, wai shikenan wai ya saya musu balangu sun je sun zauna suna yaƙe baki, za su sai da mabiyansu ga shi wannan ɗan ɗariƙa da balangu, za su sai da mabiyansu. Saboda mabiyan da suka yadda da ku a matsayin ku ne za ku yi musu jagoranci zuwa ga littafin Allah da sunnar Manzon Allah, kun nuna musu cewa wannan mutumin ba shi da wani haɗari. A'a, to inda gaske ne yana da wata muguwar aƙida mai haɗari, ya aka yi aka gan ku haka? Mai kira zuwa ga shirka da kafircin shine yau yake runguma ku kuke rungumarsa? Me ya ja soyayya game da tsakanin wanda yake yaƙar Allah da addinin Allah da wanda kuma yake taimakon Allah yake taimakon addinin Allah? Ta ina me ya haɗa su ƙauna, me ya ja soyayya tsakaninsu? Ma'ana ba shi da wani haɗari kenan. Shine shi saƙon da yake so ku aika masa zuwa ga mabiyanku. Shi Makari a matsayinsa na bagidaje ɗan ƙauye yana da wayan da zai gano cewa bari ya sa ku ku aika masa wani saƙo zuwa ga mabiyanku don ya muku yaƙin sunkuru ta ƙarƙashin ƙasa, ya rarake ku ya kwashe mabiyanku. Abin da muka sani ‘yan uwa shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima wallazina ma'a idh qalu liqaumihim inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah kafarna bikum wa ba da bainana wa bainakum al'adawatu wal baghdha abadan hatta tu'minu billahi wahda. Wannan shine mu abin da muka sani cikin Alƙur'ani, gaba da adawa tsakanin masu tauhidi da masu shirka, gaba da adawa da rashin jituwa. Allah ya ce ba da, Allah ya ce abu ne da ya kamata ya zama a bayyane yake, ba a ɓoye shi. Bada, ba da ya budu buduwan, bi ma'ana zahara yazharu zuhuran. Allah ya ce ita gaba da adawa tsakanin masu gaskiya da marasa gaskiya, a sa katangar ƙarfe A yi gaba da juna, ba gaba akan wani abun duniya ba, ba gaba saboda neman aure ba, ba gaba saboda kasuwanci ba, ba gaba saboda wani abu da ya haɗa ka da mutum na duniya ba. A'a, gaba akan addini, akan Allah, gaba saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan gabar Allah ya ce ta bayyana ƙarara, fili ake buƙatar ta. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da an kira as-salatu, alfajir ya keto, in zai yi raka'atay alfajir ba abin da yake karantawa sai qul ya ayyuhal kafirun da qul huwallahu. Da su manzo Allah yake jaddada imaninsa idan alfajir ya keto, barranta daga kafirai da mushrikai da kuma tisa imani da Allah da kadaita Allah. Wato alwala'u wal bara babban abu ne a cikin aqida. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce awsaqu ural iman al-hubbu fillah wal bughdu fillah. Igiya mafi ƙwari, igiya mafi ƙwari, awsaqu ural iman, igiya mafi ƙwari mafi kauri cikin igiyoyin imani shine igiyar so dan Allah da ƙi dan Allah. A ganka kana gaba da mutane, kana ƙinsu, suna ƙinka, duk yanda kusanci da jini ke tsakaninku, a ga kana ƙinsu suna ƙinka, ba don komai ba sai don aƙida da tauhidi. Amma wallahi tallahi waɗannan hanyar da waɗannan mutane suka ɗauka, wallahi tallahi ba ta da alaƙa da addinin musulunci ta kusa ko ta nesa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya zo da musulunci. ‘Yan gida ɗaya ne, jini ɗaya, ‘ya'yan kakanni ɗaya, su ne suka dinga ɗaukan takobi suna kashe junansu. Suka ɗauki takobi suna saran junansu, suna kashe junansu akan la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Yaƙin Badar, kun san da ya aka fara yaƙin Badar? Yaƙin Badar da za a fara shi, a ɓangaren mushrikai da suka zo suka tsaya, sai Utba ibn Rabi'a da ɗan uwansa Shaiba ibn Rabi'a da ɗansa kuma Alwalid ibn Utba, waɗannan mutum uku su ne suka fito suka tsaya a ɓangaren mushrikai. Sai wasu sahabban manzon Allah daga mutanen Madina su ma sai suka fito, suka ce su wane ne ku? Suka ce mu ne kaza, mu ne kaza. Suka ce a'a, ƴan uwanmu muke so, ƴan uwanmu da suka yi hijira daga Makka su muke nema. Sai manzo Allah ya ce wa Hamza ibn Abdul Muttalib, ya ce tashi Hamza, ya ce tashi Aliyu, sai ya ce tashi Al-Harith ibn al-Muttalib, Al-Harith ibn al-Muttalib ibn Abd Manaf. Al-Harith ibn al-Muttalib shine na uku, shi ma manzo Allah ya ce masa tashi. Al-Harith ibn al-Muttalib, Al-Muttalib, kun san waye Muttalib? Kun san waye Muttalib? Muttalib ibn Abd Manaf. Na farko waɗannan mutum ukun ku riƙe mun su, mu koma kan waɗancan na farko. Wane ne Utba ibn Rabi'a? Shine Utba ibn Rabi'a ibn Abd Shams, Abd Shams ibn Abd Manaf. Kun san waye Abd Manaf? Kun san waye Abd Manaf? Shine kakan manzon Allah na nawa? Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf. Shine kakan manzon Allah na nawa? Na biyar. To shi wancan Utba shine Utba ibn Rabi'a ibn Abd Shams ibn Abd Manaf. Shi Abd Manaf kaka na huɗu ne a wajensa, kakansu ɗaya da shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ɗan uwansa Shaiba ibn Rabi'a ibn man? Ibn Abd Shams ibn Abd Manaf. Ga kuma ɗansa Alwalid ibn Utba, su ne waɗancan guda uku. Banu Umayya kenan, ‘'ya'yan Abd Shams da kakansu Abd Shams da kakan manzon Allah Hashim tagwaye ne, ‘'yan biyu aka haife su.
Tagwaye Abdumanaf ya haifi Hashim da Abdu Shams. Abdumanaf ya haife su tagwaye. Ciki ɗaya, uwa ɗaya ta cikinsu ta haife su su biyu. Shi Hashim ibn Abdumanaf ya haifi Abdul Muttalib. Abdul Muttalib shi ya haifi mahaifin manzon Allah Abdullahi. Abdullahi shi ya haifi Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Hamza ibn Abdul Muttalib, ibnu Hamza ibnu Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf. Ga kuma Al-Haris ibnu man? Al-Haris ibnu Al-Muttalib. Wane ne Al-Muttalib ɗin nan? Abdul Muttalib ɗan uwan Hashim ne. Hashim ibn Abd Manaf, akwai Al-Muttalib ibn Abd Manaf. Shi Al-Muttalib ɗin nan uba ne ga kakan manzan Allah, annu ne, baffan kakan manzan Allah ne. Jama'a, ku yi haƙuri mu gane nasabar. Ina so ku ga me ya aka yi wannan 'yan uwantaka, aka zo aka ɗau takobi aka kashe juna, duk saboda la ilaha illallah. Amma wasu 'yan iskan gari, wai su malaman sunna, ba su san meye sunnar ba, ba su san meye tauhidin ba, suna jagoranci. Za a rushe alwala'u wal bara, za su sai da mabiya 'yan ɗariƙa, su saye su da kuɗi, a mai da su sufaye a arewacin Najeriya. Ali ibn Abi Talib ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf. Ga Hamza, ga Aliyu, ga Al-Haris ibn man? Ibn al-Muttalib. Shi Muttalib nace shine ammin kakan manzan Allah, baffan kakan manzan Allah ne. Waye kakan manzan Allah? Ba Abdul Muttalib ake ce masa ba? Shi asalin Abdul Muttalib ai ba sunansa Abdul Muttalib ba, sunansa Shaiba. Zaka ce maka faɗin nasabar manzo Allah, zaka iya cewa Muhammad ibn Abdullah ibn Shaiba ibn Hashim.